Biyar suka zo, ya ce yana da hujjojin shi, amma ban da hujjar shi ya ma ji an ce an sayar ma wani ɗan takara da wannan taro da aka yi. Muka ce to kasafin da ya mana mun yafe mishi. In kuma yana da hujja ko yana da shaida, don Allah don Annabi ya fito ya gaya ma duniya. Wannan taro mun shirya shi ne saboda mun lura a da can ba a taɓa zama zaunar da masu neman mulkin ƙasa ba, a zaunar da su, a tara jama'a, kuma a sa su gaban talabijin da rediyo su gaya ma 'yan Najeriya abin da yasa suke neman a yadda da su, a amince da su, a ba su mulki. Sai dai kawai a ta hayaniya, a ta hayaniya, mai kuɗi ya yi, mai tara jama'a ya yi, a jefa musu ƙuri'a su tafi. In sun tafi shi kenan, sai yanda suka ga dama za su yi da jama'a. To ƙungiyoyin Arewa guda shida suka haɗu suka yi tunanin cewa mu kira su, wanda zai zo, a kira su, a zaunar da su, mu yi masu tambayoyi, musamman mu Arewa da matsalolin sun fi na sauran 'yan Najeriya. Hanyar tsaro, ta hanyar tsaro ya za ku yi, ta hanyar tattalin arziki me za ku yi in Allah ya nufa ku ne shugabannin ƙasa? Idan ta ilimin 'ya'yanmu da na boko da na Islama me za ku yi? Tambayoyi da mu dai suka dame mu, abubuwan da muke so mu gani idan ɗaya daga cikinsu Ubangiji Allah ya fifita shi ya ba shi shugabanci. Mu auna su mu ga kimarsu, sannan kuma mu sa su gaban jama'a su gaya ma jama'a. Kin ji abin da ya kawo, shine dalilin wannan taro.
To wannan taro da kuka yi ya cimma nasarar da ake so?
Alhamdulillah, ƙwarai da gaske. Na ɗaya dai kin ga mun gayyaci mutum shida, mutum biyar sun zo. Sun kuma baje kolin su, sun gaya ma jama'a, an masu tambayoyi masu nauyi. Kuma jama'an da ke wurin sun ji, dattawa da yawa na Arewa sun ji, wasu ma kila sun yi watanni ba su fita ba. Sun ji, masana sun ji, jama'a sun ji. An nuna ma jama'a na wanda ba su samu zuwa ba. Saboda haka mu buƙatar mu ta biya, alhamdulillah. Yanzu saura kuma za mu yi ta bibiyan su mu gani ko abubuwan da suka gaya mana a wurin ya yi, ko kuma akwai wasu maganganu da za su je su cancanza a ciki. Za mu yi ta bin su a kai. Amma dai yanzu kam mu muna ganin kamar mun yi musu talana da alƙawuran da suka yi ma jama'a a Arewa House gidan Sardauna a Kaduna.
To wace matsaya aka cimma yayin wannan taro?
A matsaya hakan shi ne abin da muka yi niyya, kuma Allah Ubangiji ya taimake mu, alhamdulillah mun samu. Matsayar mu shine mu sa 'yan takara gaba su zo su yi ma jama'a bayanan niyoyinsu da ƙudurorinsu da abubuwan da suke shirya. Insha Allah idan Ubangiji ya nufa su ne za su shugabanci. Kuma mun samu matsaya. Matsayarmu shine mu nuna su, a gansu, a ji su, kuma mu bayyana, mu taƙaice abubuwan da suka faɗi mu yi.
To waɗanne manyan alƙawura suka yi wa Arewa idan sun kai gaci?
A to dukkansu dai sun yi maganar rashin tsaro. Dukkansu su biyar ɗin sun fifita rashin tsaro da ke Arewa, cewa idan sun samu mulki za su gyara tsaro ta hanyoyi da yawa. Hanyoyin ne inda suka bambanta, amma da yawancinsu sun fifita rashin tsaro. Sun yi maganar rashin lalacewar tattalin arzikin Arewa da matsalolin da muke da shi, rashin sana'o'inmu da rashin aikin yi da matasanmu suke da shi, da abubuwa dai da yawa, da mummunan wahalar da ake yi na rayuwa, tsadan abu kaza kaza. Sun yi maganar ilimi da na boko da na Islama, sun yi maganar zamantakewarmu da sauran Najeriya. Kuma mun tara su, suna yana na a rubuce a wurinsu, yana na a rubuce a wurin. Kuma irin alƙawuran da suka yi da irin abubuwan da suka yi, sannan mu kuma mun ba su ƙasidu da wasu shawarwari wanda muka zauna mun yi nazari kafin lokacin. Muka ce musu in ma ba ku yi tunanin waɗansu ba, ga kaɗan daga cikin matsalolin da Arewa waɗanda masana suka zauna suka yi nazari a kansu, kun dai san su don mun ji ku. In kun tafi yanzu waɗannan idan kuna so ku karanta su, su ƙara azurta niyoyinku da kuma abubuwan da kuke son ku yi a Arewa.
To mun ga cece kuce ya ɓarke kan rashin halartar ɗan takarar jam'iyyar NNPP wato Rabi'u Musa Kwankwaso.
A'a, ba wani cece kuce, ya ce ba zai zo ba, mun ce to shi kenan ba faɗa. Mu mun gayyace shi, da ya ce zai zo, ya ce ba zai zo ba.
To akwai wani uzuri?
Mutum biyar, mutum shida muka kira, mutum biyar suka zo. Ya ce yana da hujjojin shi, amma ban da hujjar shi ya ma ji an ce an sayar ma wani ɗan takara da wannan taro da aka yi. Muka ce to kasafin da ya mana mun yafe mishi. In kuma yana da hujja ko yana da shaida, don Allah don Annabi ya fito ya gaya ma duniya.
Amma dama zaɓin shi ne. Guda biyar 'yan siyasa sun san amfanin irin wannan abu. A ce an tara maka arewa gaba ɗaya, Najeriya ma gaba ɗaya a wuri ɗaya. Mun kira mutanen kudu, mun kira mutanen arewa. Cikin mutane shida manya-manyan jam'iyyoyi muka muna ciki yana ciki. Muka kira su kowa ya zo ya baje kolin shi to. In ba ka da kolin ko kuma baka shirya baje kolin naka ba ko wani abu a tsaya a nan. Amma maganganun da ya yi na cewa yana zargin mu wannan mu mun ce to mun bar shi da Allah. Mun yafe mashi. Ga sauran kuma wannan na shi da jama'a ne. Dama wannan abu mun gidan jama'a ne amma ba wani cece kuce. Mu dai ba mu san cece kuce ba, maganar mu kenan kuma ba taɓa canza ta ba.
To yaya ka ji da abin da magoya bayansa ke wallafawa musamman a kafafen sadarwa?
Ni ba na ma dubawa, ana dai gaya mun ne, ni kin gani bari ki ji. Ni ba yau na fara sanin irin wannan abubuwa ɗin ba. Wallahi da wanda ya zage ni, da wanda ya ci mun mutunci, da wanda ya ci mun zarafi, wallahi duk na yafe musu. Ke dai abin takaici kawai shine wai a ce wai irin waɗannan su ne wai magoyan bayan 'yan siyasa, har abin ya kawo 'ya'ya da jikoki su ne yanzu suke yin irin waɗannan abubuwan kuma babu babba mai tsawatawa. Shi ne kawai irin abin takaici. Muna cewa arewa muna neman gyara amma kuma irin abin da 'ya'yanmu da jikokinmu ke yi kenan. Shi ne kawai nake ji mu da zagi na da zagin dattawan arewa da zagin dattawa da abin nan ba da amfani. Amma tun da babu wanda zai iya ce musu su bari, su gani suke shi ne daidai, shi ne kare ɗan siyasa, shi ne abin amfani. To me za mu ce? Amma wallahi ni wallahi na yafe gaba ɗaya duk abin da aka ce game da ni na yafe. Kuma bai mun zafi ba, ba yau na fara ganin irin wannan abin ba.